Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, babbar magana, yadda ta kaya a kotu a kan shari'ar maƙotan Malam Haruna waɗanda suka fito suka ba da wata shaida wadda ba ta dace ba, wanda a yanzu haka suka yi ƙarya a shaidar da suka bayar, inda aka yi bincike aka tabbatar da cewa wannan magana da suka yi ba gaskiya ba ne ba, wanda a yanzu haka an kama su kuma suna hannun 'yan sanda, inda kotu ta zartar musu da wani hukunci a yanzu haka. Kamar yadda za ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji yadda wannan kes ɗin yake kasancewa a halin yanzu na kisan da aka yi wa matar aure tare da 'ya'yanta guda shida, inda a yanzu haka mijin nata Malam Haruna za mu iya cewa alhamdulillah, domin kuwa mutane da yawa suna taimaka masa. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji cikakken rahoton da za mu kawo muku a halin yanzu dangane da wannan lamari. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa dangane da abin da yake faruwa a halin yanzu. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu an kama maƙotan Malam Haruna wanda suka fito suka ba da wata shaida wadda mutane da yawa sun yi mamaki. Bayan an yi bincike an tabbatar da cewa wannan shaida ba gaskiya ba ce ba, kuma a yanzu haka an kai su gaban kotu domin a yanke musu hukunci bisa abin da suka yi. Domin a yanzu haka 'yan sanda sun fara bincike a kansu, domin kuwa wasu har sun fara tunanin da haɗin bakinsu a wannan rigima, ko kuma mu ce a wannan kisa da aka yi. Amma kuma a halin yanzu an bayyana cewa ya kamata a ce kowa ya tsaya ya saurara ya ji irin zamantakewar da take tsakanin matar da aka kashe da kuma 'yan uwanta. Ga wannan cikakken rahoton, ka saurara ka ji yadda wannan lamari ya kasance kafin mu faɗa muku irin hukuncin da aka yanke wa maƙotan Malam Haruna waɗanda suka ba da shaidar zur. Ga cikakken rahoton, ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Kaga wannan yayanmu ne, babban wanmu, ɗansa shi ya je ya aikata wannan abin da shi da kawunsa. Kaga bai kamata a ce ana cikin wannan raɗaɗin ba, ana nuna mana gaba ɗaya ma hannu ta shafa.
Kamar ana nuna cewa kuma da ku aka yi abin?
Eh, shi ne dalilin ma da nake ganin abin ya yi tasiri har ake cewa kamar da mu a cikin wannan lamarin. Kamar yacce muka je uwata da ta yi muku bayani, mun je za mu gaisuwa, ana cewa kar ma mu je, rai zai iya ɓaci. To wannan al'amuran da yake faruwa, shi mijin ya tashi dan Allah dan Annabi, da ba dan mu ba, dan ya cire wannan abubuwan da yake wakana a cikin jihar Kano, da ma jihar Kano ma zan ce ko ina ma, ya bayani a ciki. In muna da wani tsama da mu da ƴan uwanmu ma ya gaya, in ma alkhairinmu ne ya faɗa. Sunana Rabi Abubakar, ni kuma ƙaninsu ne, ni ne ɗan autansu a cikin wannan zuri'a tamu. Ni kuma tsakanina da ƴan uwata muna zaune lafiya. Ni kuma tsakanina da ƴan uwata muna zaune lafiya. Tsakanina da ƴan uwana. Amma kafin ce wani abu, ina gode wa ma'aikata 'yan sanda da suka tsaya dare, safe, rana suna aiki tuƙuru. Hannu suka fito da ni daga cikin duhu, na zo in musu wannan godiya mai ban daɗi da cewar rashi ba a yi rashi haƙƙi ba. Tunda har ai wani a social media ya zo yana cewa ƙaninta da shi aka haɗa baki aka kashe ta a kaza da kaza da waye. To daɗinta Allah baya ɓoye rashin gaskiya, gaskiya ta halinta. Kuma jiya mun je mun kama ma har da wani maƙocinta da yake cewa ya gama waɗanda suka yi wannan abubuwan. To duk waɗannan maƙotan nasu, sanda ni na je ni na fara waya tsakanin da ni da ƴar uwata, ta ce min in zo tana neman taimako.
Kuma har 'ya'yan ran Juma'a daman ni na je gidan, na wuni a gidan har dare ma muna hira da su. Har yaran suka same ni suke ɗaɗɗane ni, suna jin daɗi, mazan nan suna son su gani na kullu yawmin, duk sati dama ina zuwa gidansu ina ebe musu kewa. To aka zo ta kira ni take ce mun, "Rabi'u," na ce, "Na'am." "Yaran na ka gansu suna son ma huluna, amma ni alƙawari kar ka gaya musu, kar in gaya musu za ta saya musu huluna." Ni ma sai na ƙudire a raina da cewar ma ba zan ma gaya musu ba, ni ma sai dai ta ga na siya musu huluna, tunda duk wani abu ko mahaifinsu tunda yana raye ko shi aka tambaya zai gaya da cewa ina ba 'ya'yansa gudunmawa 100% kamar ni ma tamkar 'ya'yana ne da kamar da wanda na haifa. Tunda ni wasa, nishaɗi, mibal da waye duk na ebe kewa, tunda ba sa fita waje. In ka ga sun fita waje aike ne makaranta. To abin da ya ƙara wannan haushi da akan takaici game da wannan rasuwar, kaga wannan rasuwar ta shafi duniya ce gaba ɗaya, amma mu 'yan uwanta ne kuma 'ya'yanmu aka kashe gaba ɗaya. Amma gwamnati, ina jan hankali, mu 'yan uwanmu yanzu da muka yi raguwa, ina jan hankalin gwamna a zo a duba ko lafiyanmu ne, a tabbatar da cikakkiyar lafiyarmu. Kuma ina son gwamna, rayuwarmu tana cikin hatsari. Kaga wannan yayanmu ne, babban wanmu, ɗansa shi ya je ya aikata wannan abin da shi da kawunsa. Kaga bai kamata a ce ana cikin wannan raɗaɗin ba, ana nuna mana gaba ɗaya ma hannu ta shafa.
Kamar ana nuna cewa kuma da ku aka yi abin?
Eh, shi ne dalilin ma da nake ganin abin ya yi tasiri har ake cewa kamar da mu a cikin wannan lamarin. Kamar yacce muka je uwata da ta yi muku bayani, mun je za mu yi gaisuwa, ana cewa kar ma mu je, rai zai iya ɓaci.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a yanzu haka, wanda mutane da yawa suna fatan alkhairi dangane da wannan lamari. Duba da irin yadda mai sauraro a yanzu haka irin kyaututtukan da aka yi wa Malam Haruna ya sa mutane da yawa farin ciki, haka zalika suna mai addu'a Allah ya mayar mai da abin da ya fi alkhairi a yanzu haka. Su kuma waɗannan maƙotan an yanke musu hukunci, an tura su gidan gyaran hali kafin a zo a ci gaba da shari'ar da ake yi a yanzu haka, wanda a yanzu haka zarginsa ake da hannu dumu-dumu a kan wannan lamari sakamakon ƙaryar da suka fito suka yi a kan wannan batu, wanda babu shakka a yanzu haka kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa dangane da wannan lamari. Kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni akan abin da suke faruwa a yanzu haka akan wannan kisan da aka yi wa iyalan Malam Haruna. Muna fatan Allah ya ci gaba da tona asirin waɗanda suke da hannu a wannan lamari, amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.